Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Malam Ahmad ya ƙara da cewa, amma yarinyar nan bata taɓa nuna min komai ba, daidai da rana ɗaya bata ɗaga kai ta canza min ko da fuska ba. Ta yi haƙuri ta zauna cikin kowane yanayi, da daɗi ba daɗi. Duk dai ta daure, don haka mai zance da zuri'a Habu? Ai sun yi min biyayyar da ku 'ya'yan ciki na ma kuka kasa yi min. Tsakanina da duk wanda ya ƙoƙarin tozarta zuri'a Abu babu sassauci. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Mustapha ya shiru sai zufa yake sharewa. Nadama da takaicin halayyar da ya gwada wa yarinyar kawai yake. Ashe ba ta da laifin komai, amma zuciya ta kai shi ga afkawa tarkon da na sani. A duniya yana da masoyiyar da ta wuce Safiya, ta yi wa mahaifinsa rufin asiri mai yawa. Domin tozartar mahaifinsu tozartar su ce. Lalle kai, ya aka ya bari shaiɗan ya kai shi ga afkawa dokin zuciya. Ya shiga neman afuwar mahaifinsa, "Baffa, ka yi haƙuri, ka yafe min, ban sani ba ne ba, na yi kuskure Baffa, ka yafe min." Malam Ahmad yana jin shi har yayi ya gama, bai ce mashi komai ba. Abin da kawai ya furta, "Mustapha, baka da abin da zaka ce min, tashi ka je kawai." Ko a gurin gwaggon babu sassauci, haka ya wuce Katsina ba tare da alamun nasara ba. A can nan ma ya kasance cikin yanayi ne na damuwa ga Fati da ta ɗaure mashi. Lamarin ya kacame masa, babu salama a tsakaninsa da Fati. Sai bayan tabbatar da sharaɗin da ta gindaya mishi na dawo da Nana. Ya zai yi ne? Baffa sun kasa yi mashi afuwa. Ya matsa akan lalle sai ya turo da takardar Nana. Mustapha ya shiga cikin wani mawuyacin hali. Rayuwar shi babu Nana tamkar gishiri ne babu a miya. Ya zai yi da ƙaunar yarinyar, ina zai kai ta? Ina kuma zai iya tunkarar Amadu? Nan ma dai ya san babu sassauci. Amadu ya daina tausaya masa, kai kowa ma baya tausaya wa halin da yake ciki. Kusan sau uku yana zuwa Kano kan maganar, amma Baffa ya turje. Ko gurin Gwaggo babu sassauci. Gwaggon shi mai ƙaunar shi, mai tausaya mashi, ya aka yi haka? Lamarin ya ci tura. Malam Ahmadu da gaske yake, har ma Gwaggo ta tausaya masa. Tana jin Mustapha ƙwarai a ranta, don haka ta kasa zaune ta kasa tsaye har sai da ta tabbatar da shawo kan mai gidanta. Ko da yake Malam Ahmadu ya yi mashi nasiha gami da jan kunnen shi. Ya ƙi ya rage masa akan Nana ne, saboda ya ce sai ya nemi ra'ayinta. Tana ɗakin Gwaggo tare da gwaggonta. Gwaggo ta ɗan yi mata na manya ta ba su waje. Nana ta niyyar tashi, Mustapha ya dakatar da ita. Sai da ya kai dab da ita sannan ya zauna. Ta daɗa haɗa fuska, cikin taushin murya ya fara magana. "Safiya, ki min afuwa, ki haƙuri da duk halayyar da na gwada miki. Duk irin bayanin da zan miki, ba lalle ne ki fahimce ni ba, saboda haka ni dai kawai ina neman afuwarki." Ta shiru ba tare ta ce masa komai ba, ya sake furta, "Safiya, ki min afuwa na ce." Mustapha ne fa. Ta dube shi gami da ɓata fuska sannan ta miƙe. "Me kai min? Babu abin da kai min. Ko mai kaga kayi daidai da kai ne." Ta shigewar ta ɗaki, ya rasa yadda zai fassara kalamanta. A ƙarshe, tun da dai ya san ba za a saurare shi ba, ya sallama da Gwaggo ya wuce Katsina cikin rashin ƙwarin gwiwa. Kai kusan sau biyu yana zuwa Kano babu nasara, sam babu fuska a idanun Nana. A yau ma ya riske ta, ya yi sa'a a ɗakin Aisha ya same ta ita ɗaya. Mustapha mai alkunya, amma haka ya tsallake Gwaggo ya bi matarsa. Kwance take ta juya tana kallon ɓarin bango. Ya daɗe a tsaye amma bata san yana wajen ba. Da ta lura yana kusa da ita sai ta kasa dubansa, sai kawai ta haɗa kai da gwiwa. Karan farko cikin tarin shekaru masu yawa, Mustapha ya yi mata haka tun bayan da ta mallaki hankalin kanta. Shi ɗin ma kanshi ya fara magana, "Safiya, kin ƙi ki tausaya wa yayanki, ki yafe masa, me yasa? Safiya, haƙiƙa na fahimci komai a gurin Baffa, don haka babu komai a zuciyar Mustapha face tsabar begenki. Na yi maki wani irin duba a baya a bisa rashin fahimta, abin da ya haifar da abubuwan da suka wanzu a tsakaninmu. Amma yanzu kam na fahimta Safiya ba ta da abin bege face Mustafanta.
Ya matsa akan lallai sai ta furta wani abu. Ta ɗago gami da ɓata fuska. Yanzu ne ka san haka, Mustapha? To tun da sai yanzu ne ka gano hakan, Safiya ba za ta ƙara maka lokaci ba. Ka je ka tabbatar ka haƙiƙance lalle Safiya tana ƙaunar ka ba. A'a. Fuskar shi ta nuna damuwa. Kiman adalci, Safiya. Kada fa ki zarge ni bayan ko kin fi kowa sanin tarin ƙaunar da Mustapha yake wa nanarsa. Dare ɗaya ya wayi gari bisa hasararta. Haba Safiya, me kike tsammani tare da Mustapha? Ta ce, ni dai na ce ka je ɗin kai nazarin da na baka. Ta iya yiwuwa ma yanzu Safiya ta sauya shekarta. Yaya Mustapha kenan. Ka ci zarafina da yawa, ka yi min ƙazafi, ka min wulaƙanci, ka nuna min tsana muraran. Me kuma zaka ce min yanzu saboda Allah? Jikin Mustapha ya sanyi, sai kawai ya miƙe. Ba lalle ne ki fahimce ni ba, Safiya. Shikenan, na baki, amma ki sani ina dawowa za mu wuce da ke gida. Ya koma gida cikin rashin daɗi. Fati ta tare shi, ta sauko tana tausaya masa. Ya aka yi ne, Mustapha? Ya ce, wallahi Safiya ta turje har ma na rasa kalmar da zan yi amfani da ita ta fahimce ni. Fatima, ko za ki taimaka min? Ta shiru tana nazari. A'a Mustapha, bani da idon duban gwaggo, zuciya bata da ƙashi ka sani. Ya ce, haka ne, amma gwaggo suna yi maki fatan alkhairi, ban ga alamun wata matsala a tare da su ba. Yabo ne a tsakaninku. Fatima, ki taimaka min. Mustapha, ba za ka fahimce ni ba. Halin kishi, kai dai kawai ka je. Za a dace da yardar Allah. Ya iso, sai dai kuma bai riske ta ba. Ta je gidan yaya Amina ta haihu a daren jiya. Fuskar shi ta nuna yanayin rashin daɗi. Gwaggo ta ce, ko a kira ta ne? Ya ce, a'a, ƙyale ta gwaggo. Ya samu waje ya zauna ya haɗa kai da gwiwa ya shiru. Wani abu ya tsirga wa zuciyar gwaggo, tausayinsa ya mamaye ta. Kuskure ne ya yi, ya kuma gane, saboda Allah mai yasa ba za a yi ƙyale shi ba, ai ya isa haka. A wani ɓarin ma tana iya cewa ba kuskuren ba ne ba, Mustapha yana matuƙar son ɗan uwansa. Don haka take ganin rashin dacewar zamansa da Safiya, bayan ko ya tsinkaye tun asali Safiya ta saci. Nan da nan ta sa aka kira Nana. Maza Nana, kimtsa ki bi yayanki ɗan uwanki. Mustapha na kallon ta yayi shiru bai tanka ba. Ko da yake lamarin ya zo mishi a bazata ne. Allah sarki gwaggwansa mai ƙaunarsa ce. Malam Ahmadu ya kira shi yana daɗa jan kunnen shi. Ko da yake ya fi kowa sanin tarin ƙaunar da yake mata tun lokacin ƙuruciya. Hakan ce ma ta sa ya nema mashi aurenta gurin aminin shi. Tun kan ya furta tunanin Malam Ahmadu mai haƙuri ne, bai iya fushi ba. Idan ya fushi babu daɗi. Mustapha ya matuƙar kaɗuwa ƙwarai auren Nana da Nasir. Ya ƙwallafa rai da ita ƙwarai, sai kuma ya riski akasin haka. Yana iya tunanowa damuwar da ya shiga. Dan ma shi mai ɓoye abu ne a zuciya, ga sauƙin hali da Allah ya bashi. Amma a wannan karan ya gaza amfani da baiwar da Allah ya bashi. Hakan ce ma ta ba Muhammadu damar amayar da abin da yake cikinsa. Amma tun farko Mustapha ba wai ya daina ƙaunarta ba ne ba, a'a, face wannan dalilin da ya bayyana. Da yake rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko. Sai gashi lamarin ya tabbata a tsakaninsu. Alƙawalin Allah daman mai tabbatuwa ne, rabon wani shi ke kashe wani, daman tun fil azal Allah ya rubuta na rabon Mustapha ce, saura da me. Abin da ya rage Allah shi ne mafi sani a kai. Mustapha tare da Nana a ɗakin Aisha yana aikin lallashinta. Ta ɓata fuska, ni dai kam wallahi ka haƙura, ka bar ni in huta, hankali na kwance ke cikin salama, don Allah ka bar ni in huta. Ya marerece, haba Safiya. Fatima da Ummi sun kasance cikin kewarki, ai ko don su kya tausaya ki koma. Ta daɗa bata fuska, ni zan koma ne kawai saboda baffa na da goggo. Tsayawa yana kallonta, ta saurin gyara zancen. Fati babu abin da ta min, bare kuma Ummi, kada ma ka zargi wani abu. Ya murmushi, to me nace Safiya? Ko a cikin motar yana ƙoƙarin janta da fira, amma ta dake babu wasa a idanunta. Sam ta ƙi ma ta bashi fuska. Suna isa Fati ta juya masu baya, alamar ta yi fushi da ita. Nana ta saurin matsawa gare ta, kawai ta zube ƙasa saman ƙafafunta. Yaya Fati, ki min afuwa, kin bar mu cikin kewarki, gida duk babu daɗi Nana. Mustapha na gefe yana murmushi, ya haɗa hannayen shi a ƙirji. Fati ce ta aikin duk gyara ɗakin Nana. Zuwa mangariba ta kammala masu girki. Tuwon alkama, miyar ganyen shuwaka tare da wadataccen busasshen kifi, sai gasasshiyar kaza mai haɗi da dankali da haɗin salad. Ta kuma yi masa abin sha na tuffa da jan inibi.
Haɗa su ta markaɗa, ta sa siga, ta kuma jefa strawberry, nan da nan ya bada wani ɗanɗano mai daɗi. Nana ta yi wanka ta kimtsa, Fatin ma haka, sai da kwalliyar Fati har ta so ta fita Nana. Don har yanzu Nana na cikin fushi ne. Suna cin abinci baki ɗaya hankalin shi yana kan Nana. Yana alkunyar Fati, amma duk da hakan ya yi ƙoƙarin aikawa da saƙonnin shi gurin Nana. Ya kai hannu ya janyo plate ɗin gabanta. "Safiya, ba cin abincin nan kike ba." Sai kawai gani tai ya sauya daga mazauninsa ya matsa kusa da na Nana. "Oya, ci abincin ko in miki ɗura." Ta ɗan ɓata fuska. "Kina ji wasa nake?" Sai kawai ya janyo abincin ya shiga bata a baki. Tana ɗan tutturewa. Shi yana so ya bata, ita kuma tana so ta goci. Fati na ɗan hararar shi, amma shi kan bai ma kula ba. Zuciyarsa ta karkata ga Nana. Ji take kamar ta natse. Ya zai mata haka a gaban Fati? Kamar Fati ta sani, ta yi saurin miƙewa. Ko da yake zuciyarta ce ta dugunzuma. Ya saurin dubanta, "Ina zaki, Fati?" Ta ɗan harare shi cikin sigar wasa. Kada a yi abin kunya a gaban yaya Fati. Ya shafa saman kansa yana murmushi. Nana kam te ƙasa da kai. Shigar Fati ɗaki ke da wuya. Ya ce, "Nana, ina son ki tabbatar da ƙaunar da Mustapha yake maki ne." Mustapha kuka da idanunsa. Tabbas har abada bata da masoyin da ya kai Mustapha. Wayewar gari ta kasance cikin alkunyar Fati. Fati kam sai tsokanar ta take. Ko da yake a can ƙasan makoshinta babu komai ce face zafin Mustapha. Shi ma ɗin kuma ya fahimci haka, ya dai share mata ne. Wannan abu yana damun mata, wato kishi. Ko su mazan fa idan aka yi dubiya ta gaskiya ai su ma suna da shi. Mustapha ya kasance tare da Nana cikin tsananin begenta tun tana noƙewa har ta haƙura. Ta tabbatar da ƙaunar da ke tsakaninta da Mustapha wata aba ce daga Allah. Mustapha ya fita zakka ko a cikin masoyanta. Ta so Muhammadu dan ɗabi'unsa, amma kuma kyau da ƙuruciya suka fi ɗibarsa. Shi fa Nasir ta so sa ne saboda tsananin tausaya masa da take, har ma da tausayawar ya rinjaye san. Shi kan Mustapha ta so shi ne babu wani dalili face cewa ƙauna ce daga Allah wadda suke wa junansu. Duk da cewa girkin Fati ne, Nana ta tsaya ta mata komai yadda ya dace. Isowar Fati da Mustapha daga wurin aiki suka iske Nana ta kammala komai. Ta gyara Ummi, su ma suna zaune a falo tana yanke mata farce. Mustapha ya dube ta yana murmushi, "Sannu madam, barka da gida. Yaya kewar mu? Da fatan bebi lafiya." Ta murmushi gami da karɓar jakar hannun shi, sannan ta kan Fati. Fati ta riƙe hannunta, "Sannu ƙanwata, ya ɗawainiyar mu?" Sun kammala sannan suka fara cin abinci. Nana kan bata iya cin wani abin kirki ba. Mustapha ya taso tsam ya dawo gefenta. "Safiya, haka za mu dinga yi da ke ko? Ki girki kuma ki ƙi ci?" Safiya ta ɗan langaɓe. "To ya zan yi yaya Mustapha? Wallahi ko ƙamshin girkin nan ba ni son ji." "Ai ko lalle sai dai a san abin da zaki dinga ci, ba zai yiwu ba haka." Fati ta ce, "Gaskiya ne, wannan bebin yana wahalar min da ƙanwata da yawa." Mustapha ya ce, "Bari in je Fati in ɗan samo mata abin da za ta iya ci." Fati ta ce, "Gaskiya ne, ai ba za ta zauna da yunwa ba." Mustapha ya wuce da ita wani supermarket ya siya mata tarkace kala-kala. Sai dai fa duk ya kawo mata kayan tashin zuciya ne. Dan daga nan suka wuce gidan Ahmadu, sun yi sa'a sun riske shi domin yammaci ne an tashi daga aiki. Kwance take gadon Fati cike da gajiya. Yanzun nan ta gama haraswa. Fati ta bata taimakon gaggawa, nan da nan ta dawo hayyacinta. Girkin na Nana ne, Fati ce duk ta gabatar da shi. Ta sa Nana a gaba sai ta ci abinci. Tuwo ne na samobita miyar yauƙi irin wadda Nana take so. Amma duk da hakan bata iya cin abin kirki ba. Mustapha ya iso bai ga kowa ba, bai ji motsinsu ba. Sai ya wuce ɗakin Fati. Fati ta ce, "Yauwa abban Ummi, maza zo ka ba wa Safiya abinci. Dan ni wallahi na rasa yadda zan yi Safiya ta ci abincin." Ya ƙaraso cike da damuwa, ya zauna gefen ta, "Safiya, kina so mu yi faɗa ko?" Ta kaɗa kai alamar a'a, ya ce, "To maza tashi ki ci abincin." Nana ta ɗan langaɓe kai, sai kawai ya ɗago ya ce, "Ki tashi na ce ki ci abinci." Ya dinga bata tuwon da hannunsa. Tana turjewa amma sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. A nan ne Fati ta iya cin abinci, shi ma Mustapha haka. Bacci mai nauyi ya ɗauki Nana. Fati ta yi mashi nuni da su bar ɗakin. Cikin Nana ya kai wata 8, babu sauran laulayi sai dai matsalolin ciki. Mustapha ya shawarci Fati ko za ta ɗau hutu wurin aiki saboda matsalolin Nana. Fati ta ga dacewar hakan.
Ko da yake ba wannan lokacin ta shirya ɗauka ba, amma dai tunda matsala ce sai ta bi ra'ayinsa. Ta tattara hankalinta kan kula da sha'anin gida, kusan ta ɗauke wa Nana komai, abin da kan ƙara mata daraja a idanun Mustapha. Isowarsa kenan daga wurin aiki. Mustapha ya ɗaura fuska. "Safiya, ki daina yi min maganar nan, ai na ce mun gama da wannan maganar zuwa gidan Sibin." "A yaya Mustapha, ban san ka da haka ba. Ka fi kowa sanin hukuncin yanke zumunci babu kyau." Ya saurin dubanta. "Ni ba nufi na kenan ba, Allah ya sani Safiya, bari ki ji uzurina. Ina matuƙar kishi da ƙaunar na Safiya, don haka nake tararradin haɗuwar ku da Bintu. Kin fi kowa sanin alaƙar da ta gilma. Mustapha almajiri ne, ina gudun kada zuciyar Nana ta ruɗu da wani abu." Nana ta ɓata fuska. "Haba yaya Mustapha, ka daina yi min wannan zargin, bani jin daɗi. Na fahimta kana min wani irin duba, ba zan rufe ka ba, ina jin ciwon hakan." Ya rantsa idanu gami da dafe gaban goshinsa. "Ki min afuwa Safiya, ya zan yi ne, ƙaunar Safiya ta gama cika zuciyata. Ina tuna tun tsawon lokaci mai yawa, dole in sa taka tsantsan kada wani sanadi ya sa na sake asarar Nana." Ya shiga bata labari. "Na riski kaina cikin wani irin yanayi a lokacin da na iska na rasa Safiya. Zuciyata ta shiga yi min wani irin suya a lokacin da na gano wani ya riga ya mallake ki. Ganin da na miki na ya riƙe miki gyale Safiya. Bayan daɗewar da ne ban ganki ba, komai ya warware min. Na ji kai can zuwa na Najeriya. Na ji cewa daman na dawwama daga inda na fito. Amma da shi kaɗai ne zai iya bada shaidar damuwar da na shiga, domin wurin shi na shige har zuwa lokacin da zuciyata ta lafa. Lalle Ahmadu aboki ne na ƙwarai, ya kai gurbin da za a sako shi cikin makusantanka. Ya yi min nasiha da shawarwari masu kyau na in dangana, domin na tabbatar na yi rashin Safiya. Daga nan na bazama neman na kai, a ƙarshe na yanke hukuncin auren Fati, domin ina ganin ita kaɗai ce za ta maye gurbin Safiya saboda kyawun mu'amalarta. Na ɗau matsayin nisanta kaina gare ki bisa matakin da na ɗauka, ba don komai ba sai don kaucewa afkawa fushin Ubangiji. Al'amura da dama sun faru, amma babu mafi tsaya min a rai shine ranar auren Khadija da na riske ku tare da mai gidanki a ɗakin su Nazifi. Yanayin da na riske ku wallahi har yanzu ya ƙi bace min Safiya. Na dai tabbatar na gama rasa Safiya, na kuma haƙiƙance zuciyata dama can yaudara ce a tsakaninmu, ko kuma kwaɗayin abin duniya ne ya kai kike, babu ma abin da zuciyata bata raya min ba. Ko bayan rabuwarki da Nasir, zafi da haushin da nake miki ya hana na bayyana ra'ayina. Sai ma wani sabon salo na nuna kyamata a gare ki da na ɗauka. Allah ya ji kan Muhammadu, ban san nufinsa ba. Ya tare ni da batunki, amma sai na mishi ba daɗi har ya ƙara kusanta ni da ki. Har yanzu ina nadamar wannan rashin kyautatawar da na yi masa. Muhammadu yaro mai biyayya da ƙaunar ɗan uwansa, ko ya ɗaga kai ya dube ni, ya daure duk wani abu da ke ƙasan zuciyarsa don farin ciki na, amma na baɗa mishi ƙasa a ido. To ko tunani yake kada mu yi asarar ki mu duka? Daga baya ya bayyana ra'ayinsa, ko da yake idanuna ya so ya gano min wani abu. Amma zuciyata ta shiga ƙoƙarin ƙaryata hakan. Halin da na tsinci kaina sai dai na ce Allah shi kyauta. Wai Muhammadu zai auri Safiya, haƙiƙa baki ba zai taɓa iya furta damuwar da Mustapha ya shiga ba a wannan yanayi. Duniya da lahira na san na rasa Safiya, zan yi fatan Muhammadu ya rabu da Safiya ne don Mustapha ya aure ta? A'a, ya kaɗa kai. Duk da irin ƙaunar da nake mata, wannan ba mai yiwuwa bane ba. Ina son ɗan uwana fiye da zaton bawa, ina kuma so in kasance cikin hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan haka a wurare da dama cikin littafi mai tsarki. Kin san wani abu Safiya? Nana ta ɗan gyara zama ta kaɗa kai gami da rashin son datse shi. Ina tsananin kishin Muhammadu, ina tsananin kishin sa fiye da sauran mazajen da suka soki, ciki har da Nasir. Domin me na sani na kuma yi amannar babu abin da zai iya subuto da ke daga hannun ɗan uwana sai dai wani nufi na Ubangiji. Zai riƙe ki da kyau da aminci. Muhammadu yaro ne mai nagarta, mai kyawun ɗabi'a. Ɗabi'arsa ya kasa ƙarasa jawabin, sai dai kawai ya ce Allah ya ji kan Muhammadu. Idanunsa ya kawo ruwa kamar zai kuka. Ita ma na haka, ko da yake in sabo ne ta saba kuka ga Muhammadu ba, duk da cewa dai babu kyau. Nana ta yi ƙarfin hali ta ce, duk cikin bayanan zamanka a Saudiya baka manta da mu ba, yaya Mustapha. Abin da ya yi silar abubuwa da yawa. Wuya kan mun sha ta yaya Mustapha, wuya har bana taɓa tona ta. Rayuwar nan yaya Mustapha akwai ban mamaki, mutane sun ƙeƙashe zukatansu, babu tausayi ko tausayawa a cikinsu, ciki har da majiɓantanka.
Tiryan tiryan ta shiga labarta mashi tarin wahala da faɗi tashin da suka sha bayan tafiyar shi, ciki har da lalurar innarsu. Mustapha ya yi mamaki har da share ƙwalla, ko da yake babu wanda ya buɗa mishi irin hakan. Amma kuma babu mamaki ga yadda rayuwar mu a yau ta koma, na babu tausayi, babu sadaka, babu jin ƙai ga junanmu face hassada da ƙyashi da kuma baƙin ciki, da kuma aiwatar da al'amura bisa doron son zuciya a ƙarƙashin inuwar nan ta jari hujja. Aƙidar ta gama tasiri a zukatanmu, sau tari ba a aiwatar da al'amura bisa tsoron Allah face ƙarƙashin wannan inuwa da tafi rana ƙuna mai tsinkaye kaɗai ke fahimta haka. Nana ta shiru tana sauraron shi ya ci gaba. Ga rashin riƙo da amana da ya yi katutu a wannan zamanin saboda rashin tsoron Allah da soyayyar abin duniya. Idan banda haka, mai zai sa musulmi da yake ikirarin amsa wannan suna ya kasa riko da amanar da ɗan uwansa da musulunci ya haɗa? Wallahi ina rantsuwa da girman Ubangiji, a duk ƙarshen watan duniya har na ƙari zamana na ƙare a Saudiya, akwai kuɗaɗen da nake aikowa tare da saƙonni ga mahaifana da ku Safiya ta hannun wani abokin ƙanin mahaifin Amadu. Kin ga ko ya za a in yi tunanin wani abu? Amma abin mamaki babu ko sisi da ya kawo tsawon shekarun nan. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.